Da ministan aikin gonan tarayyar Najeriya, Sanata Abubakar Kyari, da ministan kamfanin Nikaniya. Babban taron na kwanaki 2 dai zai soma ne daga ranakun 15 zuwa 16 ga watan Oktoban 2024 a babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke Kasarawa a jihar Sokoton tarayyar Najeriya.
Wannan saƙon gayyata ne daga Alhaji Aliyu Mai Tasamu Isa, shugaban ƙungiyar masu noma, kasuwanci da masu sarrafa albasa ta Najeriya.
The Sokoto State Government reassures its commitment to supporting the Nigerian Army in fighting insecurity as it donates another set of operational vehicles to the military. The Muslim World League, based in Saudi Arabia, disburses over 1 billion naira to 732 orphans in the state as a way of supporting their educational careers. Muslim Ummah reminds us of the historical significance of the third mosque in the world in Palestine land. Good evening and thank you for joining us tonight. Today, Friday, 11th of October 2024. It is also the 8th of Rabi'u Thani 1446 after the Hijrah. My name is Amina Hassan Gumi with the news. You're welcome. Sokoto State Governor Ahmed Aliyu has called on the federal government to improve the welfare of gallant troops deployed to fight insecurity across the country. He made the appeal while presenting the operational vehicles donated by the Sokoto State Government to support the ongoing military campaign against banditry and other criminalities in the state. Our Government House correspondent Nasir Abubakar Kiri has more on the story.
The gesture, according to the governor, will further strengthen the army and other security agencies in their operations, especially on the front line. The governor said the donated vehicles include eight Toyota Buffalo and two Hilux to fast-track the ongoing operation of the army in the state. He thanked President Tinubu for issuing a marching order to the security chiefs to relocate to the state to flush out bandits and other criminal elements terrorizing the state and its people. Governor Aliyu recalled that in the early days of his administration, over 100 operational vehicles were donated to security agencies for the security of lives and properties across the state.
Distinguished audience, you may recall last week I met with Mr. President and we discussed extensively on the security situation of our country, especially Northwest. Our discussion with Mr. President revealed to me that Mr. President is very much aware of all the security challenges. And I was convinced that Mr. President has the capacity, Mr. President has the ability to pull out our country in the current situation.
Receiving the vehicles, the State Minister for Defense, Bello Matawalle, described Governor Aliyu as true leader that has concern for the plight of his people. Matawalle said with the donation of the vehicles, the new Operation Fansar Yamma gets a boost to ensure the success of the recent onslaught against banditry in the state and the Northwest in general. The minister further explained that President Bola Tinubu has approved the procurement of CNG vehicles for the operation that has its headquarters in the state. He said kits will be provided for CNG conversion for another conventional purpose.
As we made Sokoto to be the center for the new operation Fansar Yamma, which is same with the same operation in the Northeast.
This is the first time that the federal government has established this operational theater in the Northwest. And we choose Sokoto to be the headquarters of this.
Highlights of the event were the symbolic flag off of the vehicles by the minister as he took a drive of one of the donated vehicles. Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
The Sokoto State Police Command has announced the apprehension of 22 unrepentant suspects in connection to various crimes across the state. The suspects were arrested for indulging in various crimes, which include criminal conspiracy, mischief, thief, and receiving stolen properties. Correspondent Abubakar Tauba reports that the State Commissioner of Police, CP Ahmad Musa, spoke during a press briefing on the recent achievement of the Command House in Sokoto. The report.
While parading the suspect, the Commissioner of Police, Ahmad Musa, commended the Sokoto State government over its commitment to ensuring peace in the state. Musa said 22 unrepentant suspected criminals paraded especially were in connection with vandalizing the transformers, armored cable and receivers of stolen vehicles.
A commendable display of dedication to public safety, the Sokoto State Police Command is pleased to announce the apprehension of 22 unrepentant suspects in connection to various crimes as highlighted below for today's press briefing. The first offense is criminal conspiracy, mischief, theft, and receiving stolen properties. On the 4th of October 2024 at about 0600 hours, one engineer Sani Aliu M, manager of Samak Engineering Sokoto, reported at Goronyo Police Station that aluminium conductor wires meant for reconstruction project of Sokoto East electrification in Goronyo town has been vandalized and carted away.
Musa added that the police command will continue to search for criminals wherever they are and make sure that they are apprehended and brought to book. He urged the public to always be vigilant and report any suspicious act seen in the society to the nearest station.
Policemen swung into action during the course of investigation. Five suspects, namely Ismail Shehu M., Abba Hassan, Salisu Chiso, Fahad Rabiu, Sani Chiso, all of Gidan Lawai area and Amagachi village in Yobo local government were apprehended. All the suspects confessed to the commission of the crime, and they are equally giving useful information for us to go all out to ensure that the other suspects they mentioned at large are being apprehended.
While speaking to Alu TV News, most of the suspected criminals paraded confessed and promised to repent immediately. Most of the people paraded are from different local government in the state, and most of them vandalized or stole electric equipment, armored cable, receivers of stolen vehicles and motorcycles, burglars, among others. Abakar Toba reporting for Alu TV News.
The Muslim World League Nigeria Regional Office, Sokoto, has flagged off the disbursement of the scholarships to 732 Sokoto-sponsored orphans under the chairmanship of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. This gesture is to put adequate in inclusivity of the orphans towards achieving their educational goals in life. Aisha Abdullahi Aminu reports that the event was recognized by many personalities within and outside the state. The report.
The International Islamic Relief Organization, under the banner of the Muslim World League, based in Saudi Arabia, has achieved significant milestones in supporting orphans and vulnerable populations in Sokoto State, providing essential assistance for education and livelihood. Alhaji Bashiru Muhammad, coordinator of the Muslim World League Sokoto office, acknowledged the foundation's vital support.
Our sincere gratitude also goes to His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu Sokoto, PhD, FCNA, For his tireless and ceaseless support to the IRO office in the state. He is always on his toes to see that we succeeded in all we do. We are therefore immensely expressing our sincere appreciation to His Excellency. This kind gesture from him and all his IRO team.
He also highlighted key successes recorded under the chairmanship of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, which include educational support, financial assistance, healthcare support, and food and shelter. Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, a member of the Muslim World League, stated that considering the achievements so far, the League has contributed significantly to the spread of Islam by helping vulnerable populations across 23 local government areas of the state through numerous religious activities and charitable initiatives.
And all those who participated, make sure that the activities of this Muslim agency succeed globally. When it started in 2008, there were problems of sending money abroad because the Western world, any money coming from the Muslim world is mainly go to terrorists. So they don't transfer money when circle was started. We censored orphans, and many other good programs like water boreholes and motorized boreholes, solar motorized boreholes, daily prayer mosque, and even Friday mosque and even Islamic school. But they could not transfer money that time because the Western world, especially America, would not allow it. It took us time after doing the survey screening of the eligible candidate to kickstart this program. And very recently, we were able to start bringing the scholarship to these orphans, which were screened across the entire state.
Governor Ahmad Aliyu of Sokoto State commended Senator Wamakko's guidance, ensuring orphans benefit from the support. He pledged continued assistance for health, feeding, basic amenities, education and other essential needs aligning with Islamic values.
The flag off and distribution of scholarship to 732 Sokoto State-sponsored orphans by the Muslim World League under the chairmanship of my mentor, Distinguished Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, Sarkin Yaƙin Sokoto, is indeed a welcome development and worthy of commendation. I therefore commended my mentor and the League for this wonderful initiative aimed at making the lives of our orphans better so that they contribute their quota to the development of our dear state. May the Almighty Allah reward you abundantly.
The governor later flagged off the disbursement of over 1 billion naira to 732 orphans out of 1,146, courtesy of the Muslim World League. Beneficiaries interviewed expressed gratitude for the support given to them and prayed for the continued success of the organization.
His Excellency Senator Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, member Muslim World League, and the entire Muslim World League. I am standing here before you today. I have achieved my goals that I am a graduate of Sokoto State University. With the help of the Muslim World League, I am a graduate of Sokoto State University with the degree second class lower in guidance and counseling and has finished my NYSC. Thank you for that.
By prioritizing Islamic affairs, the Muslim World League has made a significant impact on the lives of orphans and vulnerable populations in Sokoto State. Guests at the occasion included the State Deputy Governor, Speaker of the Sokoto State House of Assembly, Director General of the Muslim World League, and notable personalities attended the event. Aisha Abdullahi Aminu, reporting for Alu TV News.
Youth in the state have been called to be self-reliant as a way of earning a living. An entrepreneur in the state, Malam Nura Abdullahi Attajiri, stated this during an event organized by the Caliphate Entrepreneurship Association, Sokoto. Rahma Haruna Birniwa reports that the event was held at City Campus, Sokoto. Her report.
The gathering aims to enlighten the public, especially the upcoming generation, to engage in business to improve their living standard. A public speaking in the state, also an entrepreneur, Alhaji Nura Abdullahi Attajiri, while delivering his remark, called on youth to stick to businesses as there are gazillion of businesses in the world that a person can rely on. Dr. Shamsuddin also gave some hints on how to become a successful entrepreneur and also gave references to popular entrepreneurs like Aliko Dangote, the small businesses he went through, the experiences he encountered, and how he proudly contributed immensely in Nigeria. He also said the invention of entrepreneurship is to have critical thinking and become self-reliant. The chairman of Sokoto South Local Government, Honorable Jamilu Umar Gosta, represented by Alhaji Abubakar Abdullahi Muhammad, said his council will do everything possible to ensure the empowerment of the people in the area to be gainfully employed. The special advisor on economic matters to Sokoto State Governor Dr. Bashir Muhammad Achida said it is high time for people to stop running away from innovation and digital invention. He said the invention of the committee is to enlighten humanity to businesses. Dr. Achida called on the youth with small businesses to never give up, as there is light at the end of the tunnel.
As you are aware, government capacity to employ youth is very minimal and inadequate. So for this kind of teeming youth we have in the state and the expanding number of population, we require this kind of initiative, novel initiative that will bring on board talent and new entrepreneurs that will be able to create opportunities for the younger ones that are coming, which will advance the cost of economic growth in the state and development. And we are very proud and we are associated with this kind of gesture and activity, and we are also open and keen in supporting this kind of initiative. As you are aware, no government is have the capacity to employ all its people, and the only way you can create wealth in a society is having this kind of initiative where you have new brain of entrepreneurs being incubated and becoming successful in life.
The convener of the program, Muslim Abubakar Gwandu, said the objective is to engage the teeming populace on how to become self-dependent. He charged the youth not to rely on the government, hence the need for all to find one business to another. Rahma Haruna Birniwa, Alu TV News.
Muslims have been reminded of the significance of the third mosque in world, which is situated at the land of Palestine. Chief Imam of Aliyu Magatakarda Wamakko Juma'at Mosque, Kofar Kwari area, Sokoto, Sheikh Abdulaziz Ahmed Kofar Ridi made the reminder during his Friday sermon delivered. Aminu Al-Hussein Amanawa has the details.
The Imam described the Holy Land of Palestine as a historic nation that can be reckoned with. He said in the land there is the third mosque of Masjid al-Aqsa, where whoever prays will get 500 rewards. He described the current situation in which the people of Palestine are as worrisome, hence the need for all Muslims to intensify in fervent prayers for Allah to bring to an end to that calamity. Sheikh Abdul Aziz also said in that land that Allah the Almighty called Prophet Muhammad, peace be upon him, for a visit to his great palace where he received five daily prayers. Sheikh Abdul Aziz called on Muslims to remain active and concentrate on worshiping Allah the Almighty. The Imam prayed for continued peace and stability in the state and the country as a whole. He later led two Rak'at Jum'at prayers.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. الله.
الله أكبر. The prayer had in attendance Sokoto State Governor Ahmad Aliyu, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, State Deputy Governor, Speaker, some members of Sokoto State House of Assembly, Secretary to the State Government, Head of Service, and Chief of Staff, among many Muslims.
Similarly, the Sokoto State Government has approved the renovation of Aliyu Magatakarda Wamakko Juma'at Mosque in Sokoto. The announcement was coming through the Commissioner of the Religious Affairs, Dr. Jabir Sani Maihula, shortly after the completion of the Jumat prayers. Dr. Jabir said this is the 10th Jumat Mosque approved for renovation by the Ahmad Aliyu-led administration in recent times. Aminu Al-Hussein Amanawa, Alu TV News.
And to end the news, here are the main items that made the headlines. We brought you that the Sokoto State government has reassured its commitment to supporting the Nigerian Army in fighting insecurity as it donated another set of operational vehicles to the military. We also told you that the Muslim World League, based in Saudi Arabia, has disbursed over 1 billion naira to 732 orphans in the state as a way of supporting their educational careers. You also have that the Muslim Ummah has been reminded of the historical significance of the third mosque in the world in Palestine land. That has been the news on behalf of the news editor Bashar Abubakar and the production team. I am Amina Hassan Gumi saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly. Thanks for watching.
Gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da tabbacinta na ci gaba da ba da goyon baya da ma tallafawa jami'an tsaron soji a ƙoƙarin da suke yi na gudanar da ayyukansu a jihar Sokoto ta hanyar tallafa musu da ababen hawa. A wani mataki na ƙarfafawa sha'anin iliminsu, Majalisar Kula da Harkokin Addinin Musulunci ta Duniya mai mazauni a birnin Saudi Arabia a yau ta raba kimanin naira biliyan 1 ga marayu 732 domin ci gaban ilimin nasu. An tunatar da al'ummar musulmi wato masallaci na uku ɗin nan mai ɗimbin tarihi da falala da ke wato a ƙasar Falasɗin. Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a labarun Alu TV. Yau dai muna Juma'a 11 ga watan Oktoban 2024, daidai da 8 ga watan Rabiu Sani na shekarar Musulunci ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Al-Hussein Amanawa. Gwamnan jihar nan ta Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta duba yiwuwar ƙarawa jami'an tsaron sojin ƙasar nan albashi a ƙoƙarin da suke na yaƙi da matsalar tsaro a sassan ƙasar nan. Gwamnan ya yi wannan kiran ne lokacin da yake gabatar da wasu motocin yaƙi ga rundunar sojin Najeriya da ke nan Sokoto, wadda ke ci gaba da gudanar da ayyukan tabbatar da zaman lafiya a Sokoto. Wakilinmu a fadar gwamnatin jiha Nasir Abubakar Kiri na ɗauke da cigaban rahoton.
A cewar gwamnan, wannan jinƙan zai kuma daɗa ƙarfafa gwiwar jami'an soji da sauran hukumomin tsaro a sintirin da suke yi, musamman a fagagen daga. Gwamnan ya ce motocin da aka bada gudunmuwarsu sun ƙunshi motoci takwas na Toyota Buffalo da kuma motoci biyu ƙirar Hilux, waɗanda aka samar da manufar ƙarfafa sintirin da rundunar soji ke yi a jihar nan. Daga nan sai ya gode wa shugaban ƙasa Tinubu akan umarnin da ya baiwa shugabannin hukumomin tsaro da su tare a jihar Sokoto da manufar shafe ɗaukacin 'yan bindiga da sauran masu aikata aikin asha Da ke addabar jihar nan da jama'ar ta. Gwamna Aliyu ya ce a farkon kama aikin gwamnatinsa ya ba da gudunmuwar fiye da motoci 100 ga hukumomin tsaro domin su ci gaba da aikinsu na ba da tsaro ga rayuka da dukiyoyin jama'a faɗin jihar nan. Da yake karɓar gudunmuwar motocin, ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Bello Matawalle ya bayyana Gwamna Aliyu a zaman shugaba da ke kishin jama'arsa, wanda kuma ya damu da matsalolin da suka addabe su. Matawalle ya ce da wannan gudunmuwar motocin yanzu sintirin Operation Fansar Yamma ya sami ƙarin ƙwarin gwiwa ta yadda za a daɗa zafafa sintirin da ake yi na yaƙi da 'yan bindiga a jihar nan da ma ɗaukacin yankin arewa maso yamma. Ministan haka ma ya bayyana cewa tuni da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da samar da motoci masu aiki da hasken rana domin gudanar da wannan sintirin da aka girke hedkwatarsa a cikin jihar nan. Haka zalika ya ce za a samar da wasu na'urori na sauyin motoci zuwa masu aiki da wasu sabbin makamashi da za a gudanar da wasu ayyuka da ba na soji ba. Yayin bikin, ministan ya kaddamar da waɗannan motocin ta hanyar tuka ɗaya daga cikin motocin da aka ba da gudunmuwarsu. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Nasir Abubakar Kiri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
Rundunar 'yan sandan jihar nan ta Sokoto ta gabatarwa manema labarai mutum 22 da ake zargi da aikata miyagun laifuka daban-daban a jihar nan ta Sokoto. Waɗanda ake zargin dai ana zargin su ne da aikata laifukan sata, wadata dukiyar al'umma da ma sayan kayan satan. Wakilinmu Abubakar Tabo ya rawaito mana cewar kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Ahmad Musa shine da ya bayyana hakan lokacin da yake gabatar da waɗanda ake zargin ga manema labarai a shalkwatar rundunar da ke nan Sokoto. Ga rahoton nasa.
Da yake gabatar da masu laifin, kwamishinan 'yan sandan Ahmad Musa ya jinjina wa gwamnatin jihar Sokoto akan ƙoƙarin da take yi na wanzar da zaman lafiya a cikin jihar nan. Musa bayyana cewa an gabatar da masu laifukan 22 waɗanda ke da laifuka daban-daban, waɗanda suka haɗa da ɓanna ko kuma ɓata na'urar rarraba wuta, wato transformers, da kuma wayoyi na lantarki, haɗi da masu karɓar kayayyakin sata.
Abin da faɗi, in kun duba abin da abba ya gare mu a issue ne na sace-sacen abubuwan wuta wanda sun kada da waya da cable waya da waya pole waya, wanda ga suspect nan bayan wannan sun wannan aika-aikan a garuruwa daban-daban, wanda sun kada ga Goronyo Local Government, a Cida Wurno kenan, sannan cikin garin Sokoto, da kuma syndicate guda wanda aka kama waɗanda suka shahara wurin satan mashin, wanda an samu mutum biyu daga cikinsu wanda kuma sun ansa suna har sun sashi mashin gurin guda 13.
Musa ya ƙara da cewa a halin yanzu rundunar 'yan sandan jihar Sokoto za ta ci gaba da zaƙulo masu laifuka saƙo da lungu a cikin jihar nan, a kuma gabatar da su a kotu domin su girbi abin da suka shuka. A bisa haka ya kira ga al'umma da su kasance masu saka ido akan abubuwa daban-daban, musamman waɗanda aka gani ba su da kyau ga al'umma, su kuma kai rahoto a caji ofis mafi kusa.
Bincike ya ba mu damar samun receivers ɗinsu wanda suka kai mashinan cikin Sokoto da wajen Sokoto. Akwai wani sanannen receiver wanda ake Alhaji Kabiru Yaro, wanda yana tare da mu kuma yana taimakon bincike, da wani shi ma receiver shi wanda ke Talata Mahura. Duk an same suna hannu, suna tare da mu, ga sunan tare da mu. A gurguje ya ba da bayanin ga al'umma cewa wannan abun da ke faruwa na harkar sace-sacen abubuwan wuta, mutane su mai da hankali ga abubuwan da ke tare da su na harkar wuta can su da a samu rage wannan abun ga kuma.
A yayin da suke zanta da sashen labaran Alu TV, da yawa daga cikin waɗanda aka gabatar masu laifukan sun yi ikirarin abin da suka aikata, haɗi da alƙawalin za su tuba nan take.
Harka ce wadda ta shahi mashin, ni ita ce ta kawo ni nan. To gaskiya an ɗan jima gaskiya. An ɗan yi shekara 2 zuwa 3 in Allah so. To fata alheri nake ma kowa, Allah shi ba kowa ikon bari.
To a gidan shi gaskiya. Gaskiya ban sani ba, amma dai ina sayan mashin gare shi.
Tsawon shekara nawa?
Gaskiya ya kai tsawon shekara 1 zuwa da wata 2.
Da yawa daga cikin al'ummar da aka dai gabatar manema labarai sun fito ne daga yankuna daban-daban na ƙananan hukumomin jihar Sokoto har wani yanki ma na jihar Zamfara, waɗanda suke da hannu wurin ɓata kayayyakin na'urori na wuta da kuma sayan kayayyakin sata, haɗi da haɗa kai zamba cikin aminci da dai sauransu. Bakar Toba, labarun Alu TV.
Majalisar Ƙolin nan mai kula da harkokin addinin Musulunci ta duniya mai reshe a nan Sokoto a yau ta ƙaddamar da bayar da tallafin karatu ga kimanin marayu 732 ƙarƙashin kulawar shugaban majalisar a nan Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Wannan ƙoƙarin dai na da manufa ne na ganin cewa su ma marayu an dama da su a sha'ani na neman ilimi. Wakiliyarmu Aisha Abdullahi Aminu ta rawaito mana cewar taron dai ya samu halartar wasu daga muhimman mutane da ke ciki da wajen ƙasar nan.
Majalisar Tallafawa Musulmi ta ƙasa da ƙasa ƙarƙashin Majalisar Haɗin Kan Musulmi ta Duniya da ke da mazauni a Saudi Arabia sun samu nasara wurin kawo sauye-sauye ga marayu da marasa ƙarfi a jihar Sokoto, inda suke samar da tallafin karatunsu da ma rayuwarsu baki ɗaya. Alhaji Bashiru Muhammad, Coordinator Majalisar Haɗin Kan Musulmi ta Jihar Sokoto, ya yaba da namijin ƙoƙarin gidauniyar wurin samar da muhimman buƙatun marayun. Ya kuma bayyana nasarorin da gidauniyar ta samar ga al'umma a ƙarƙashin shugabancin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Nasarorin dai sun haɗa da tallafin karatunsu, tallafin kuɗi, lafiyarsu, abinci da muhallinsu. Da yake magantawa, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko kuma mamba a Majalisar Haɗin Kan Musulmi ta Duniya ya bayyana cewa nasarorin da aka samu na da alaƙa da tallafin da majalisar ke bayarwa domin taimakon marasa ƙarfi kamar yadda addinin Musulunci ya koyar, wanda ya zaga dukkanin ƙananan hukumomi 23 na jihar ta hanyar ƙarfafa addini da ayyukan alkhairi. Gwamnan jihar Sokoto, wato Ahmad Aliyu, ya jinjina wa Sanata Wamakko ta yadda yake tsare marayu da tabbatar da sun amfana da wannan tallafin. Ya kuma yi alwashin ci gaba da taimakon da gwamnati ke ba su da ya shafi kiwon lafiya, abinci, ilimi da sauran buƙatunsu na yau da kullum kamar yadda Musulunci ya umarta. Daga bisani gwamnan ya ƙaddamar da tallafin da majalisar ta bayar kimanin naira biliyan 1, wanda marayu 732 cikin 1,146 ne za su amfana.
Wanda ya kama kuɗi 2,960,846 kyautar Allah domin ki je ki yi karatu, ki faɗaɗa iliminki, domin faɗaɗa ilimi na mata kamar ce da al'umma ne baki ɗaya. Kuma Allah ka sa wannan ya zama sanadiyyar samun iliminki.
Waɗanda suka amfana da tallafin sun miƙa cikakkiyar godiyarsu da alkhairan da aka kawo musu, sun yi addu'ar ci gaban ƙungiyar.
Wa'annan mutane muna godiya sosai, kuma Allah ya ƙara musu buɗi da kuma ilimi, kuma muna neman Allah ya ƙara musu buɗi. Sannan mun gode sosai da Ahmad Ali da kuma Aliyu Magatakarda Wamakko.
Sai dai muna cewa mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya. Muna godiya da wannan tallafi da son ka ba mu don ɗaya mu shiga makaranta, mu rinƙa biɗar ilimi, muna dawowa muna ƙarawa da wani abubuwa.
Domin nuna muhimmancin Musulunci, Majalisar Haɗin Kan Musulmi ta Duniya sun samar da sauyi matuƙa ga rayuwar marayu da ma marasa ƙarfi a jihar Sokoto. Taron ya samu karamci daga Mataimakin Gwamnan Jihar Sokoto, Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, Babban Darakta na Majalisar Haɗin Kan Musulmi ta Duniya da sauran muhimman mutane. Aisha Abdullahi Aminu, labaran Alu TV.
An buƙaci matasa da ke nan Sokoto da su ci gaba da fitowa da hanyoyi domin samun dogaro da kai da ma abin sakawa bakin salati. Wani ɗan kasuwa nan Sokoto, Malam Nura Abdullahi Attajiri, shi ne dai wannan kiran yayin wani taro da wato wata ƙungiyar 'yan kasuwa a nan Sokoto ta Caliphate ta gudanar.
Rahama Haruna Birniwa ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Taron dai an yi shi da manufar wayar da kan al'umma akan mahimmancin sana'a. Da yake magantawa, wani mai sharhi kan lamuran yau da kullum a jihar nan, wato Alhaji Nura Abdullahi Attajiri, ya buƙaci matasa a jihar nan da su kasance masu dogaro da harkokin kasuwanci, kasancewar shi ne abin dogaro ga mutum a wannan zamanin. Dr. Shamsuddin a wajen taron dai ya ba da wasu hanyoyi da 'yan kasuwa za su iya samun nasara a kasuwancinsu, inda ma ya ba da misali da fitaccen ɗan kasuwan nan Aliko Dangote, wanda ya ce ya soma da ƙaramin kasuwanci kafin ya kai matakin da yake a kai, musamman na tallafawa wajen ci gaban ƙasar nan. Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa, wato Jamilu Umar Gosta, wanda Alhaji Abubakar Abdullahi Muhammad ya wakilta, ya ce ƙaramar hukumar za ta yi duk mai yiwuwa wajen fitowa da hanyoyin ƙarfafawa al'umma. A nasa ɓangaren kuwa, mai baiwa gwamna shawara kan sha'anin tattalin arziki, wato Dr. Bashir Muhammad Acida, ya bayyana cewa lokaci ya yi da ya kamata mutane su daina gudun ƙirƙire-ƙirƙire da ci gaba da zamani ya zo da shi. Ya ƙara da cewa an kafa wannan ƙungiya ne don a ƙara wayar da kan mutane akan fannin sana'o'i. Dr. Acida dai a ƙarshe ya ƙara kiran matasa da su rungumi sana'a hannu biyu.
Ana tsammanin cewa kashi 65 zuwa 70 na al'ummar jihar Sokoto matasa ne. To, duk inda kake da al'umma irin wannan, su ne suke da ƙwaƙwalwa da jini a jika wanda za su iya juya tattalin arziki da makomar Sokoto. To, duk lokacin da aka yi taron da zai yi kira ga matasa na su sa su zo su san ciwon kansu, su rungumi sana'a, su san abin da ya kamata su yi, to kaga taro ne mai muhimmanci. Kuma wannan yana bisa tsarin da muke da shi a gwamnatance ciki na samar da ci gaban tattalin arziki a jiha. Ba ka iya samar da ci gaban tattalin arziki ba tare da ka ƙarfafa ƙananan masana'antu ba, ka ƙarfafa wato matasa domin su yi sana'a ba. To, in ba a samu wannan abu, kaga ba yanda za a yi a samu nasarar da ake so. Wannan yana cikin abubuwan da suka ba mu farin ciki kuma suka sa muka halarci wannan taron, muka zauna har aka ƙare shi da mu.
A ƙarshe dai shugaban ƙungiyar, wato Muslim Abubakar Gwandu, ya ce muhimmin abu a wannan ƙungiya shine su ga al'umma sun dogara da kansu. Ya ƙara kira ga matasa da kada su dogara da aikin gwamnati shi kaɗai, amma su haɗa biyu.
To, shi yasa muka kafa wannan ƙungiya domin orientation ɗin su matasa. Mai orientation ɗinsu cewa yanzu kai in kana da kuɗi, an baka kuɗi, to ya kamata ka dibi wanda ba su da a cikin familin ku ka taimaka musu, ko a cikin shiyar ku ko unguwar ku, ko kuma a'a, yanzu in baka da kuɗin, gwamnati ta ɗauki kuɗin ta baka, to ba kamata ka je ka kashe su ga wasu buƙatu na rayuwarka, kila ka sayi waya babba ko ka sayi mashin ko wani abu. Ya za ka yi ka inganta sana'a da take ƙarama ka haɓaka ta? So wannan shine dalilin da ya sa muka kafa ƙungiya. Manufofin ƙungiya suna da yawa, ba za mu samu damar zube su ba gaba ɗaya yanzu, sai dai lokaci ba lokaci za mu ci gaba da, musamman dai babban ƙalubale shine wayar da kan matasa.
Kira na gwamnati gaskiya ta ƙara daga abubuwan da ta kai, a ƙara zaƙulo abubuwa. Alhamdulillah ma dai a cikin wannan sati na sani, ina da masaniyar cewa mai girma gwamna ya zo ya kawo masana tattalin arziki a wannan jiha tamu waɗanda za su kawo wasu sana'o'i waɗanda mutane za su samu harkar yi, wanda muna ƙara godiya ga wannan kuma da ƙarin kira akan a ƙara ƙaruwa.
Ƙarshen rahoton kenan, Rahma Haruna Birniwa, labaran Alu TV.
An tunatar da al'ummar musulmi dangane da masallaci na uku da ke duniya mai cike da ɗimbin falala da ma tarihi, wanda yanzu haka yake a ƙasar Falasɗin. Babban limamin masallacin jiha na Aliyu Magatakarda Wamakko da ke nan Sokoto, wato Sheikh Abdulaziz Kofarini, shi ne da ya yi wannan tunatarwar yayin huɗubarsa ta sallar Juma'a ta wannan makon. Ga fassarar rahoton. A cewar babban limamin masallacin Juma'ar ƙasar Falasɗin, ƙasa ce mai cike da ɗimbin tarihi da kuma abubuwan kwaikwaya. A cewar ɗaya daga cikin abubuwan dai shine ƙasar ta kasance waje da ke da masallaci na uku, kana masallaci mai daraja, wato masallacin Masjidil Al-Aqsa, inda aka bayyana cewa duk mutumin da ya yi sallah a wannan masallacin to zai samu ɗimbin falala kimanin 500. Haka ma shehin malamin ya bayyana halin da al'ummar Falasɗin suke ciki a matsayin abin damuwa, inda ya bayyana buƙata ga al'ummar musulmi da su duƙufa da gudanar da addu'o'i ka'in da na'in domin kawo ƙarshen wannan matsalolin ga al'ummar. Haka ma Sheikh Abdulaziz ya bayyana cewa a wannan ƙasar ta Falasɗin ne Allah Maɗaukakin Sarki ya kira annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
domin ya kai masa ziyara, inda a nan ne ma ya karɓo salloli guda biyar. A don haka Sheikh Abdulaziz ya buƙaci al'ummar musulmi da su mai da hankali wajen bauta mahaliccinsu domin dacewa da rahamarsa. Haka ma shehin malamin ya yi addu'o'i na musamman na samun zaman lafiya da haɗin kai a jihar nan ta Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Daga bisani dai shehin malamin ya jagoranci sallar Juma'a mai raka'o'i biyu ta wannan makon.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. الله.
Sallar Juma'a dai ta samu halartar gwamnan jihar ta Sokoto Dr. Ahmad Aliyu, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, mataimakin gwamnan jihar Sokoto, kakakin majalisar dokoki ta jiha, 'yan majalisar dokokin jihar Sokoto, sakataren gwamnatin jiha, shugaban ma'aikata na jihar Sokoto da ma shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jiha da ma ɗimbin al'ummar musulmai. To halin da ake ciki kuma, gwamnatin jihar Sokoto ta aminta da yin gyara ga masallacin Juma'a na Aliyu Magatakarda Wamakko. Sanarwar hakan dai na zuwa ne jim kaɗan. Sanarwar hakan dai na zuwa ne a ta bakin kwamishinan lamuran addini na jihar Dr. Jabir Sani Mai Hula, jim kaɗan bayan kammala sallar Juma'a ta wannan makon. A cewar Dr. Jabir, wannan shine masallacin Juma'a na 10 da gwamnatin jiha ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Aliyu ta amince da yin masu gyara a 'yan kwanakin nan. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV. To da kuma wannan ne labaran na wannan lokacin suka kammala, sai dai kafin mu yi sallama ga muhimmai daga kanun su. Tun da farko mun labarto muku cewa gwamnatin jihar Sokoto ta ƙara nanata bayar da goyon bayanta ga rundunar sojin ƙasar nan a ci gaba da yaƙin da take yi da matsalar tsaro, inda ma ta ba su ababen hawa a yau ɗin nan. Haka ma mun labarto muku cewa an wato majalisar kula da harkokin addinin musulunci mai mazauni a ƙasar Saudiya ta bayar da gudunmuwar naira biliyan 1 ga kimanin marayu 732 domin tallafawa sha'anin ilimin su. Da ƙarshe ma kun ji cewa an tunatar da al'ummar musulmi dangane da masallaci na uku ɗin nan da ke da ɗimbin tarihi wanda ke a ƙasar Falasɗin. To madadin editan labaran Bashir Abubakar tare da tallafin 'yan uwa abokan aiki. Sunana Aminu Alhussein Amana da na fassara na karanto ke muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
الله جل جلاله أحد تعالى شأنه وتقدست أسماؤه ومحمد محبوبه.
Assalamu alaikum. A madadin zawiyar kakakin Kadiriya na jihar Sokoto, Malam Nafi'u Malami Dan Haja, na farin cikin gayyatar ilahirin al'ummar musulmi domin su halarci gagarumin mauludin fiyayyen halitta, Annabin Rahama, Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam karo na 17, wanda yake gudanarwa a kowace shekara. Za a soma ne da majalisin sha'irai a zawiyar kakakin Kadiriya, muƙaddami Malam Nafi'u Malami Dan Haja, da ke shiyar Garge a nan cikin garin Sokoto. Ranar Asabar, 9 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 12 ga watan 10 shekara ta 2024 da ƙarfe 8 na dare. Shi ko taron Mauludi zai gudana ne a ƙofar gidan Malam Bello da ke titin Abdul Zagi a mahaɗar shiyar Kwamberu duk a nan cikin garin Sokoto. Ranar Lahadi, 10 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 13 ga watan 10 shekara ta 2024 tun daga ƙarfe 8 na dare har illa masha Allah. Da fatan za a zo ba da makara ba. Sanarwa daga kakakin Kadiriya na jihar Sokoto, Malam Nafi'u Malami Dan Haja.
Lokacin Tinubu ya ɗauki wannan mulki wannan ƙasa, wadda tana fama da larurori kala-kala masu yawa, masu faɗi. Don haka dole sai an yi gama da fahimta ce shekara guda a ce duk an samu ansa kuma daidai, ba gaskiya ba ne.
So kana nufin kenan daga gwamnatin Buhari ya gaje su?
Ba Na no, no, Madina, ba haka da ce ba. Na ce maki sun daɗe ba sabi ba ne.
Alhamdulillah, duk wanda yake bai da yadda abubuwa ke tafiya ya san cewa an samu cigaba ƙwarar gaske. An samu fahimta saɓanin inda ake da lokacin da yake an samu tsangwama ƙwarai da ta soja da kuma 'yan siyasa masu kuɗin mulki masu ƙoƙarin da a yi su dai an ba su ba to gwamnati ta watse. Alhamdulillah, gaskiya an samu gwargwadon fahimta an so.